Cikin ruwa albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare. Ya kan gari bai ɗau gaɓaran tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So rayuwa so gamo na ruwan jini. Bakin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Yanzu ka gani halin da yarinyar take ciki. Ta tashi cikin jin daɗi, an haife cikin jin daɗi, amma gashi nan ita ce girkin mu, ita ce wankin kayana. Kuma ita ce yanzu ka mana adalci kenan wannan abin da kai mata. Kawai ka ku ɗauko yarinya a sata cikin bala'i.
Yaya, na fuskanci ba wannan kaɗai bace damuwarka. Akwai damuwa da yawa. Yaya, na fuskanci kana son ta.
Wannan shi ne ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a. Inna. Ranar kin sha kwalliya haka, ina za ki kuma?
Zan je birni ne. Kin san kanwata tana asibitin birni a kwance ba ta da lafiya. To shine zan je in duba ta. Ne mata ɗan tsaraban mu ta mutanen ƙauye.
Allah sarki. Gaskiya to ni ma inna zan so in biki wannan birnin. Kin ga daga nan ko Allah zai sa in ga ƙawaye na ko?
Ah, ya za a yi in ɗauke ki mu tafi birni alhalin Ali baya nan ba mu gaya mishi ba.
Haba inna, ai babu wani matsala, ni ban da wani matsala da Allah, na san ko ya dawo in kika yi mishi bayani ba za a samu matsala ba.
Anya. To je ki shirya.
To shi kenan, idan muka da suke masa bayani?
Eh, in muka da na gaya mishi. In sauri ki shirya.
Ga jakar
To, wannan zumuɗi irin naki haka ummi.
To ni abin da nake bani mamaki na me za ta ɗauka ba ta tafi birni ba tare da ta faɗa mutane ba. Kuma in ma ta tafi ta je ina.
Kar ka zarge ta. Saude ce za ta sa ta a gaba ta kai ta, ba wata ba. Ai na so take da malafa ina kallanta.
To amma me amfanin ta tafi da ita ɗin? Me yasa baba za ta yi haka? Ba ta san tashin hankalin da yake cikin birnin nan. Ni zan bi ta birnin.
Kana da Ali, kana da bandin da take ka nemo ta, ba fa rawa ce a jikinta ba.
Kajiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗauka ɓarin tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So rayuwa so gamo na ruwan jini. Bakin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Jamila! Jamila! Dubo sama, Salima ce. Jamila! Ba kya ji ne?
Bari na zo.
Jamila! Jamila! Jamila ina? Jamila kina ina? Jamila!
Ina son na faɗa wa uncle da cewar na ga Jamila, amma ba ni da tabbacin ita ce. Ina tsoro kar na gaya ma uncle ya shiga damuwa yadda ya shiga a da. Musamman ma ban tabbatar ko ita ce ko ba ita ba ce ba. Bari dai kawai kar na faɗa masa, saboda ina da assurance idan ita ce dole wata rana za ta dawo. Gaskiya bari dai na bashi.
Ta yaya za ki ɗau alkawarin da kika san cewa ba za ki iya cika shi ba? Eh?
Na yi ƙoƙarin cika alƙawarin, wallahi matsala aka samu.
Kin ga dakata, babu ruwana da wata faskwarimar wani abin nan ɗin tunaninki.
Ya za ka ce hujja ta mara amfani bayan kai baka ji ba baka gani ba? Ni ba matsala ta da kai kenan fa Jibi.
Au, wato yana da dole ina da matsala mana, tunda ni ba zan bijire ne da na zama solo ba, ina da ra'ayin kaina.
Kaga, don Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara min wani damuwa. Ni damuwar da nake ciki yanzu ta ishe ni.
Kin ga wannan babu, kin ga babu ruwana da damuwarki, ba ruwana da wata damuwarki.
Kamar yadda ni ma babu ruwana da damuwarka.
Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya.
Zo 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 nan, zo zo. Daga na kake? Na tura a je ofis ɗinta a karɓo min cek. An ce an je baka nan baka buɗe ofis ba. Saboda yau kana cikin damuwa ne ko menene? Me ya same ka?
Maganar da ya Salima ce.
Salima? Ban raba ka da yarinyar nan ba?
Ban ce maka ba ka ba ita ba? Jebi, sai yaushe za ka yi hankali? Yaushe za ka fita harka wannan yarinyar? Ok, a kanta shi yasa baka buɗe ofis ba, ba na makullin kamfani na. Ka ba makullin ofis ne na ce! Sakare kawai. Kuma barka ji in gaya maka. Daga yau kar ka sake raɓar inda ofis ina yake. Har sai ranar da ka je kai hankali, ka karɓi 'yancin kanka, ka rabu da wannan yarinyar Salima. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kuka. Wannan shashashen yaron da ke gani, ba na tunanin za a amfana da shi. Dan ni ko ni da kaina da na haife shi, ba na tunanin ya gaje ni. Ta ya za a amfana da shi? Da haka ki kwantar da hankalinki. Ki daina wani ɓata lokacin ki kina zubar da hawayenki akan Jibi. Saboda idan kika ci gaba wallahi wannan kuka zai iya jawo miki wani ciwon. Ko ma ya sa hawan jini ya shige ki. Ya isa dan Allah daina kuka. Ki haƙuri da yanayin rayuwar da ya jefa kansa a cikin sakarci. Ki daina kukan nan dan Allah.
Wata sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gaɓarin tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya. Dan duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So rayuwa so gamo na ruwan jini. Bakin jini yayi daban da farin jini.
Fuskar ki kaɗai ta nuna min kin yi nadama ta shiga birni ba tare da kin sanar da ni. Ba kuma wani abu ne shiga birnin nan haɗarin sa da nake gudu. Akwai gurare mugaye da mutanen da bai kamata ki haɗu da su ba.
Kai haƙuri don Allah. Ni kaina na san na yi kuskure. Wannan shine kuskuren da ne da ya dame ni a cikin rayuwata.
Kin dawo alƙawari?
Insha Allah ba zan ƙara shiga birni ba ma har sai ranar da ka ce mu tattara mu koma.
Ba komai, na yafe miki. Ba kuma zan yi zargin ki ba. Kawai ni ina duban haɗarin yin hakan. Shi isa ce gana da ba za ki ƙara ba ko?
Ba zan ƙara ba.
Wai kai, yaya ma Ainihin sunanka ya ainihin sunanka yake?
Ali Barau.
Ali Barau.
Farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin
Ali, gobe ka dawo ka zo ka ci gaba da aikinka.
Na gode la.
Ka dawo ka ci gaba da aikinka.
Na gode.
Ba komai.
Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari.
Jika jika, zo ka shige.
Assalamu alaikum.
Amma dai batan kai ba nan gidan kake da niyan zuwa ba.
Babu magana ɓatan kai ko ɗaya. A kazalika kuma wannan gida shi na taho kai tsaye kuma wajen Salima.
To ina jin ka.
Na sani Salima kina faɗa cikin wani hali kamar yadda ni ma nake faɗawa, musamman idan muka samu rashin fahimta a tsakaninmu. Bambanci na tsakanina da ke, ke kina iya jurewa, ni kuma ina samun akasin haka.
To shikenan, yanzu ya kake son ai?
Abin da ya kamata mu sulhunta mu yafi juna mu manta da komai. Kalmomin da muka saba gaya ma juna masu daɗi na soyayya mu ci gaba da antaya wa juna su, saɓanin waɗanda muke gaya wa juna yanzu marasa daɗi wanda zuciyoyinmu ba sa jin daɗin su.
Jebi, ka san bani da matsala. Yana da haƙuri. Na yi ƙoƙarin jure rashin ka tun a baya, kuma ko a yanzu zan iya. Jebi, I'm scared. Ina tsoro. Ba na son na ɓata wa mahaifiyarka.
Ki zauna ki nitse a ciki. Yawwa.
Da Allah a kawo min ruwa, ina son in sha ruwa.
To, haka za ki ringa yi? Sai dai me yasa ke ko da yaushe ba ki da wani buri illa ki kururinta ni?
Mutumin da bai kasance mijinki ba zai iya ɗaukar wannan irin ɗawainiyar da nake miki.
Kuma ina son ki sa a ranki ki kuma san da wannan. Wannan kamfanin ba wajen wasa ba ne.